Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Kamar yadda kuke gani, yau muna so mu yi changing fractions to percentages. So za ku ga yadda ake canza fraction zuwa percentage. Na farkon nan aka ce 2 all over 5. So me za mu yi? Idan za ka canza fraction zuwa percentage, kawai za ka yi multiplying by 100% ne. Shikenan. So sai ka yi reducing 5 here 1, 5 in 100 is what? 20. Tunda 5 divided by 5 zai baka 1, 100 divided by 5 zai baka 20 ne. Dama mun yi division a baya, duk wanda bai gani ba zai iya duba videos ɗinmu under division. So daga nan 20 times 2 zai baka 40% ɗinka. Shikenan, ka canja shi zuwa percentage. 2 over 5 is the same thing as 40% kenan. Sai question na biyu aka ce 21 over 30. Me za ka yi? Shi ma ka yi times 100%. Yanzu nan 0 zai iya cancelling 0 nan tukunna, first abun da za ka iya fara yi. Sannan daga nan saura 10 da 3, za ka iya reducing nasu ko ba za ka iya ba? Kaga ba za ka iya ba. 3 ya shiga 3, 3 kuma ba zai shiga 10 ba. So ya za a yi? Sai mu multiplying kawai a haka, ko mu reducing nan da nan, in ya so sai mu multiplying da can, ko kuma a'a, ka yi 21 times 10, daga baya sai ka yi divide by 3. Amma mu bari mu yi reducing haka. So kaga 3 divided by 3 muna da 1, 21 divided by 3 muna da 7. Yanzu kaga sai mu ce 7 times 10 kenan, muna da me? 70%. Shikenan, ka gama. Mun yi reducing ta haka, sannan muka sake reducing ta haka, sai muka yi multiplying abun da ya saura, ya baka 70%. Sai question na uku, shi ma aka ce 71 over 100. Kagan kai times 100%, yanzu nan gurin 100 will cancel 100. Shikenan, 71 times 1 kana da 71%. So kaga shi tunda an yi dividing da 100 ne, kawai ka san cewa 100 zai canceling 100, kana da 71%. So wannan dai a taƙaice su ne yadda ake canza fractions zuwa decimal. So ku biyo mu a video na gaba, insha Allah za mu yi yadda ake canza percentage kuma back to fraction. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribing channel ɗin ba, ku yi, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking da sharing videos namu. Mun gode.